Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zama Mariya ta yi kusa da kanshi gami da ɗora hannunta saman suman shi. Amir ɗan lukuti mai ƙaton tumbi mai kama da bulumboti. Ɗago kai ya yi gami da fashewa da kuka bayan ya kwanta saman cinyar Mariya. Ita ce waƙar da take yi maka a duk lokacin da ka zo gida back then, can you remember? You are more than a brother to her, Amir. Duk abin da ka wa Sam za ta yafe maka, duk abin da ya faru wanda kai ba a cikin hayyacinka ba ne, dole za ta yafe maka. Ka cire damuwa a ranka, ina ji a jikina za ta yafe maka. Cikin kuka ya ce, "Mommy, kin tabbatar?" Kai ta ɗaga, "Insha Allah. Maza zauna mu ci abinci, ka ji yunwa nake ji, and don't say no." Ta nuna shi da yatsa in a playful way. Kallon Umma Salamatu ya kan ya ce, "Zan ci ni ma." Nan suka zauna suka ci abincin, an taɓa hira wacce take tun ta da ce. Da haka har ya ƙoshi suka tafi suka bar shi zai yi wanka ya fito falo. Bello da Anwar ke zaune suna hirar bayan saduwa cikin ofis ɗin Hashim wanda ya tafi dubo lafiyar Rayya. Kana son ce min first cousins muke da Sam? All this while ba mu sani ba? Allah is great. Cewar Bello cike da farin ciki mara misaltuwa. Numfashi ya furzar tare da gyara zama, ya haɗe hannuwan shi wuri ɗaya bayan ya kuma kallon shi. Ya ɗan one side murmushi, "Yeah, and Rayya too. Alhamdulillah, you know what? Yanzu komai zai zo min cikin sauƙi insha Allah." Ɗaga gira Anwar ya yi, "Mene?" Ya tsugunna gaban shi, "Bros A, amana ta, she is going to be mine. I'm willing to make her mine officially." Duniyar yaji ta tsaya mishi cak. Duniyar ya ji ta tsaya mishi cak, babu abin da yake iya jiyowa sai sautin dariyar Bello. Gami da hamdalar da yake amanarsa ya ayyana a ransa kan ya jiyo shi yana faɗin, "Yes Samira, I love her so much." Hawaye masu ɗumi suka ciko idanun shi, ya saurin share su da hannu kada Bello ya gani. Ya saurin miƙewa ya fice da sauri har suna neman yin karo da Hashim. Bros A. Yana iya jiyo muryar Bello na kiran shi, but ba shi da courage ɗin fuskantarsa a halin da yake yanzu. There is only one way out. Bello bai taɓa neman abu ya rasa a wurinsa ba face na yi masa. Sai idan ba ni da halin yi. Wuƙa da nama duk a hannuna suke, dole na san abin yi. Ya ayyana hakan a ran shi. Key ya ma motarsa ya nausa bisa kwalta yana tafe yana zub da ƙwalla, bai san haka soyayyar Sam ta yi mishi mugun kamu ba sai yau da waninsa ya furta kalmar so a gare ta. Wanin ma ɗan uwansa. Steering wheel ya doka tun ƙarfi tare da fashewa da kuka, hannunsa saman ƙirji yana duka. Faɗi yake yi, "Why? Why? Me yasa kika yi mana haka? She is my heart and Bello is my own blood." Ya sauke ajiyar zuciya, da taimakon Allah ya isa gidan Kawu Kabiru. Cikin jerin motocin Kawu ya ajiye tasa, da ɗan saurin shi ya ƙarasa cikin gidan. Ba mai cewa ga halin da yake ciki saboda toshe idonsa da ya yi da baƙin gilashi. A falo ya haɗu da Umma Salamatu da Momin Sam, cike da wani tsananin kunyarsu ya sunkuyar da kai. Har ƙasa ya tsugunna ya gaida su, cike da fara'a suka amsa masa. Umma Salamatu na tsokanar shi. "Haba Anwar, a 21st century muke fa. Surukuntaka is now old model. Kai da za ka zo mu zauna mu sha hirar mu?" Key ɗin hannun shi ya cusa cikin sumar kanshi yana susa gami da kuma sadda kai yana murmushi. "Ammi fa?" Ya ce murya ƙasa. "Au, ja'iri, ba za ka kula ni ba kenan, to ka je tana ɗakin ciki daga hagu." Kai ya ɗaga sum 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 ya shige ciki. Saman sallaya ya same ta zaune ta ɗaga hannu sama tana addu'a. Da azama ya isa gare ta, saman cinyarta ya kwantar da kanshi tare da sakin wani silent kuka. Wanda damshin ruwan da ta ji ne ya sa ta idar da addu'ar ta leƙa fuskarsa. "Subhanallahi, An, lafiya?" Kai ya girgiza, "Ammi, Bros B." A ruɗe ta ce, "Bello, me ya faru da shi? Ɗaga ni mu je na gani a ina yake." Girgiza mata kai ya yi, a hankali ya tashi zaune, fuskar nan ta yi jaga-jaga da ruwan hawaye. He said, gaza furta ƙarshen zancen ya yi. A firgice ta ce, "Sun yi masa wani abu ne shi ma?" Ta tambaya. "Ko ɗaya Ammi. Ammi, kin san cewar ina son Bros B sosai ko? Ina son shi sama da yadda nake ƙaunar kaina. I can ever sacrifice my own life In har tasa za ta inganta. Cikin rawar murya ta ce, "Na ji, na ji, faɗa min abin da ke faruwa mana." He is my only blood, Ammi. I see Abi whenever I look at him. Ammi, soyayya ba ta yi mana halacci ba. Ka fahimtar da ni an. Ni fa ban gane inda maganarka ta dosa ba, Ammi. Zan iya bar mishi kowa, komai, amma ban da nan. Ya nuna heart ɗin shi da yatsa. Ya ci gaba da faɗin, ita ɗin zuciyata ce, rabuwa da ita tamkar rasa rayuwata ne. Me yasa zai ce yana son matata ta sunna? Ji ta yi ɗib duniya ta tsaya mata, idanunta kan ƙofa inda Bello ke tsaye tamkar ruwa ya cinye shi. Bello? Ta kwala kiransa on top of her voice, ɗago kai yakan ya furta komai suka jiyo ƙugin mota tun ƙarfi. Ai rasa mai bawa wani hanya aka yi tsakanin Ammi, Umma Salamatu da Momin Sam. Shin me ke faruwa ne? Suka furta kusan a tare, idonsu bisa fuskarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a fili. Kan ta juya ta koma cikin gida suka mara mata baya. A daddafe ya fito falon ya zube a gabansu, cikin sambatu yake faɗin, ba zan iya rabuwa da matata ba, ku yi min rai. Haka ya ringa maimaita kalmar har barci nan nauyi ya yi awon gaba da shi. Cirko-cirko suka yi a kan shi cike da tausaya masa. Momin Sam ce ta yi ƙarfin halin ɗaukar waya ta kira Bello. Wani irin driving yake cikin fitar hankali, yayin da a gefe guda kuma 'yan sanda ke biye da shi, sai dai duk ƙoƙarinsu ba su cin mashi ba. Ya yi gaba ya bar su da cizon yatsa. Shagon unguwar su Salihu ya nufa don ya san can ne ba wanda ya sani idan ka ɗauke Hashim. Wayarsa da ke haske ya kashe ya kuma rufe kansa a ɗakin. Rubda ciki ya rungume da fulo yana kuka mai cin rai. A fusace ya tashi zaune yana maganganu, wallahi a'a. Bayan na gama shuka ta ƙiris ya rage na girbe. Sam ba ta yi deserving heartless miji irin ka ba. Ba ka son ta, lallai sai ka datse igiyar auren nan ka bani ita, domin ita ɗin tawa ce. Na sha ganin soyayya ta kwance cikin idonta, Sam ba za ta taɓa amincewa da kai ba. After dukkanin cin mutuncin da kai mata, sai yanzu da kaga ta isa ban ruwa, ba zan taɓa yarda ka mallaki abin da yake nawa ba. Sam amana ta ce, she is mine and I am going to make her mine officially. Dole ka sake ta na aura. Da haka ya sulale bacci ya yi awon gaba da shi. Hashim, ya kake ganin lafiyar tashi? Mommy, damuwar da yake ciki yana neman taɓa mishi zuciya, don yanzu haka yana cikin max. Sam yaro na lafiyar shi ƙalau. Only if you give him abin da yake so am. Zo mu je daga waje, ta ce da shi. Leaving Momin Sam and Umma Salamatu behind. Tagumi ya kafa bayan ya gama sauraron abin da Ammi ta ce, Ammi, her love change the diamond in him, pardon. Jinjina kai yayi da cewa tun sa'ad da kuka zo na kula bai cika son magana ba, kullum cikin kallon wayarsa. Which I definitely know hotonta ne. He even daydream about her. Anwar yakan yi murmushi, amma yanzu his lips are always parted and spread kamar za su taɓo wall ɗin kunnen shi. Har haƙoran shi ana gani yanzu. You observe all this ba tare da ka san da maganar nan ba, dakta? Ka san yarana sosai, cikinsu who deserve to be with Sam? Ammi, Sam matar Anwar sunanta. Kuma ba a taɓa canzawa tuwo suna, Allah kaɗai ya san alkhairin da ya shirya cikin auren nan. Bello fa? Gira ya ɗaga gami da cewa, well, Bello, in my own observation, tausayin Sam ya fi rinjaye a zuciyarsa sama da soyayyar da yake iƙirarin yana mata. Kamar yaya? Ina nufin tausayinta yake ji, bai sani ba ne, but I will make him understand. Ya miƙe tsaye, ina za ka je? Zan je na taho da shi, ba za ka iya samun shi ba. Wayarsa a kashe take. One side murmushi ya, zan zo miki da shi yanzu, Ammi. Cike da damuwa ta ɗaga kai, da ido ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. Abinci suke ci, hakan ya sa banda ƙarar spoon ba abin da kake ji kim. Saurin waiwayawa suka yi jin an ƙwala kiran hatsabibiyar yarinyar MSS Chalu, kamar yadda suke kiranta da shi saboda rashin jin maganarta. Daga wata ƙofa ta fito tana girgiza tamkar bishiya idan ana iska, dama daga ta kamar ta karye. Tsabar rama. Ido biyu suka yi da Munu, ai kuwa ta galla mata harara. Da Turanci ta ce, ke wa kike ma kallon banza? Munu ta ce, ke da wani idon kika ga na kalle ki? Kwafa ta cike da takaici, can cikin zuciyarta kuwa haushi take ji da ba Sam ba ce.
Don haka kurum ta ji ba ta son yarinyar. Yarinya tamkar ita ta halicci kanta, duk wani features da Anwar ɗinta ke so na ‘ya mace, yarinyar nan mai ƙwala-ƙwalan ido tana da su. Abin takaici kuma shine mom ɗinta ta ce cousin sister ɗin Anwar ce. Numfarfashi take tamkar wacce ta yi tsere, idanunta na faman hararar su. Sai dai Hausawa sun ce harara a duhu, don ita Samira ko ɗago kai ba ta yi ba a kanta. Ko ɗago kai ba ta yi ba, kanta a ƙasa tana ci gaba da cin abincinta. Tsaki ta ja ta nufi wurin sakatariyar mahaifiyarta, ta ba ta wata fefa kan ta juya ta bar wurin cike da takaicin Anwar ɗan uwan Samira ne. Nannauyi ajiyar zuciya Sam ta sauke bayan ta waiga ta ga fitarta, ta dawo da idonta kan Mono. Wai me yasa ba kya shayin tsokanar matar nan ne? Ba kya gudun ta faɗa wa mamanta? Ta faɗa mana sai me? Ai ita ma Miss Chalu ta san halin nata, kuma ina da tabbacin mu za ta mara wa baya. Kin ga kallon da ta yi mana kuwa? Allah da ƙyar nake tura abincin nan. Dan ƙiris nake jira na ga ta hayo kanmu na sa gudu. Dariya Munu ta kwashe da ita, ki ce dama sadda kan da kika yi idonki na kanta. Ba dole ba, kin ga yadda take numfarfashi kamar tsohuwar guzuma. Dariya suka kwashe da ita daidai lokacin suka jiyo ihun Miss Chalu tana masifar wa ya ce sakatariya ta ta bari Kim ta tafi California ba tare da saninta ba. Kallon juna suka yi sum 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 suka bar wurin zuwa sport complex. Da ƙyar ya iya cire jiki daga katifa ya nufi ƙofa jin yadda ake bugu. Waye? Ya tambaya in a sleepy yet. Bello, buɗe, ni ne. Kamar ya share, sai dai ya buɗe ya juya ciki. Girgiza kai Hashim ya bayan ya tura ƙofar, komawa ya kwanta idonsa a lumshe. Yayin da Hashim ke tsaye a kan shi, hannunsa cikin aljihu, yana karantar yanayin shi. Numfasawa ya yi a hankali ya ce, Bello, tashi mu yi magana. Ina sauraron ka. Ya ce ba tare da ya motsa ba, ka tashi ka zauna na ce. Ya ce in a commanding voice. Bello ya tashi zaune gami da furzar da iska mai zafi daga bakin shi. Ya ce, ina jin ka. Menene dalilin da ya sa baka taɓa faɗa min labarin soyayyar da kake yi wa Sam ba? After all, ni da kai muke aikin nan tun farko, A lokacin she is such a baby and at that time I have no feelings for her. Yaushe ka fara jin soyayyar a zuciyarka? The day Anwar punishing her. Tana kuka helplessly, kallo ɗaya ne mata na ga yarinyar need a shoulder to lean on. Amma ka ga yadda ya treating ɗinta, idan ta zama under his custody me kake tunanin zai faru? Shin waye ya bashi ita da har yake iƙirarin matar shi ce? Kawu Kabiru, and it is official. Official my foot? Doctor, na san Anwar abokin Anwar. Bello, akan mace kake kiran sunan ɗan uwanka da raini? Ka nutsu ka dawo hayyacinka fa. How sure are you ita yarinyar ba ta son auren? Or do you think ‘yar ƙanƙanuwar soyayya da kake iƙirarin kana mata za ta aminta da kai? Look, idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Aure ba abun wasa ba ne, kada na kuma jin kana cursing ɗin shi, in ba haka ba wallahi za ka gamu da fushin Ubangiji. Gara ka san abin da kake, idan kuma ka ƙi tam. A yanzun haka mahaifiyarka na can hankali tashe, kar ka bari ta dalilinka wani abu ya faru da lafiyarta. Kamar yadda ka yi sanadin ta ɗan uwanka. Da faɗin haka Hashim ya fita a fusace cike da ɓacin rai. Ƙirjinsa ya tsananta bugu tsabar kaɗuwa da firgicin abin da Hashim ya ce. Mukullin mota ya ɗauka ya fice da sauri, da ƙyar ya iya tsayawa rufe ƙofar ɗakin. Bumper to bumper suke tafiya, don ta side mirror ya hango motar Bello. One side smile ya yi. Bello will never choose anybody over ɗan uwansa da mahaifiyarsa. Ya ayyana hakan cike da farin ciki ya juya akalar motarsa zuwa asibiti don gano rigimammiyar tasa da ta ƙi yarda ta koma gida. Da taimakon Ubangiji ya isa gida, sai dai yana zuwa Umma Salamatu ke shaida masa sun tafi gidan barista yanzu. Can ya nufa zuciyarsa cike da taraddadin a wane hali Ammi da Ann suke. A falo ya tarar da Mom Hajar zaune saman kafet tana pleading wa barista. Kallon sa ya cike da mamaki, "What going on here?" Ya ce cikin rawar murya. Tasowa ta da sauri ta kama hannun Bello. B, please taimake ni ka taya ni ba shi haƙuri. Ya ƙi saurara ta tun ranar da abun nan ya faru. I'm fed up with his new attitude. Ta ƙarashe maganar da kuka, salati ya gami da dafe kansa. Tamkar mai koyon tafiya ya ja ƙafa zuwa kujerar da barista yake. Uncle, ya isa. Ya ce gami da ɗora yatsa saman lips, but uncle, wallahi na rantse da Allah na yafe mata wannan halin.
Na yafe mata. Wannan halin tunanin da nake yi ba komai ba ne face tuna yadda na yarda da ita, amma ta yaudare ni ta hanyar kwasar sirrikana ta yaɗa a waje, not thinking amanar da na ɗauka na kula da dukiyar marainiyar Allah. But uncle, ka duba halin da take ciki, she just gave birth and Kai ya jinjina. Bello, kai yaro ne. Do you know what it takes to love a woman and to be betrayed by the same woman? Na yafe mata, but dole ta yi haƙuri da sabbin halayen nan nawa don ba za su tafi lokaci guda ba. Faɗin haka ya bar falon zuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.